In mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, saki ya yi, amma a ɗaya. Su 'yan Shi'a sun ce saki bai yiwu ba, suka ce li'annahu at-talaq al-bid'i, suka ce sakin biɗa ne, duk sakin biɗa bai yi ba. Mu kuma ahli sunna muka ce a yayi. Me yasa? Saboda Annabi ya ce yayi. Don haka daga cikin sakin biɗa shine ka ce ka saki matarka saki uku a lokaci ɗaya, ko saki 10, ko saki 1000, ko saki 100 a lokaci ɗaya. Saki yayi, amma a ɗaya. Za a iya mayar maka da matarka, akwai sauran igiyoyi guda biyu. Ina fata an gane. Su 'yan Shi'a suka ce bai ba, su kuma masu riƙe mazhaba gam suka haɗu akan cewa saki yayi a uku ɗin sai ta auri wani. Hukuncin Annabi da sahabbai wanda mu kuma muke a kai shine saki uku da ake zartarwa shine a yi saki a koma, a sake saki na biyu a koma, a sake saki na uku, to shine ba za a koma ba. Shine Qur'ani ya ce at-talaqu marratan, saki ɗaya ake yi bayan ɗaya, shine marratani, ba wai saki biyu ba kamar yadda zaka ji wasu 'yan takife suna cewa at-talaqu marratan, saki biyu ne. A'a, at-talaqu marratun ba'da marratin, marratun ba'da marratin. Da Allah ya ce maka sun marji'il basara karrataini, me yake nufi? Zaka iya kallo biyu a ɗaya ne? Kalli sama sai ka dawo da kanka, sai Allah ya ce sake kallo. To kai sun marji'il basara karratain. To haka at-talaqu marratani, saki ɗaya ake yi marratun a dawo, sannan kuma marra saniya. To sai Allah ya ce to in aka dawo a na biyu ɗin nan, fa imsakun bi ma'rufin, ka riƙe ta ka ci gaba da kyautata mata, a yi zaman lafiya. Za ku iya mutuwa, wannan igiya ɗaya ta ishe ku har ku ƙara rayuwarku. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In kuma kaga cewa zama zai zama wulaƙanci, to sai kai mata saki na uku. Shine mutunci gare ka, shine mutunci gare ta, shine hutu gare ka, shine gare ta.